Bismillahirrahmanirrahim. Laifin Waye kashi na biyu. Kada a manta don Allah a danna mana subscribe. Shi kuwa Muktar bayan da ya ɗauki Maryam suka fita, ba su tsaya ko'ina ba sai wani gidan shaƙatawarsa, kasancewar shi mutum ne mai rufin asiri da ɗan abu a hannunsa. Bayan da ya shiga gidan ne da shi da ita, suka zauna a kan kujera ɗaya suna riƙe da juna, hannayensu riƙe da hannun juna. Sai yake ce mata, ya kamata mu gaggauta yin abin da ya kawo mu gidan nan saboda kin ga babu isasshen lokaci, kar mu zo mu shiga zargin mutane. Ta ce masa, eh to, na yarda da duk abin da ka amince ka ce kana so. Amma dai abin da nake so shine me makomata a tarayyata da kai. Ya yi dariya ya ce, eh to, ba zan ɓoye miki ba. Yadda muka fara alaƙarmu da yadda ke haka nake so mu ci gaba. Ta ce, to ai ni ina son ka ne, ina tunanin za ka aure ni, shi yasa na mallaka maka kaina da jikina. Ya rungumo ta ya ce mata, ba za a yi haka ba. A nan kusa-kusa ba zan ɓoye miki ba, ba ni da tunanin sake yin aure a nan kusa gaskiya. Kuma ba na son rabu da ke. To amma yadda dai muka saba haka za mu ci gaba. Za ki zama mallakina, ba za ki sake kula kowane namiji ba. Ni kaɗai za ki kula har sai lokacin da ya kamata in aure ki yayi, sai in yi auren daga nan. Ta ce, to yanzu ya kake so in yi kenan? Ka dai san zarge-zarge za su yi yawa. Saboda ka ga matarka yanzu ba ta da lafiya. Sannan idan ta warke kuma ya za a yi mu ci gaba da haɗuwa, tunda yanzu idan muna da lokacin da za mu haɗu? Idan ta warke kuma ya za a yi, tun daga gidana ga gidanka? Abin zai zo mana cikin ruɗani duk ran da ta gane. Yayin da take wannan maganan kuma take wasa da 'yan yatsunta a ƙirjinsa. Dariya ya ce, kar ki damu. Na san matata sosai. Ko ma ta sani ba abin da za ta iya yi. Ta ce a'a, cikin shagwaɓa in ji ita Maryam ɗin. Gaskiya ni ba haka nake so ba. Abin da nake so da kai shine kai min alƙawari za ka riƙe ni amana sannan kuma za ka aure ni. Ya ce, to kuma yanzu ke da kike wannan magana, idan yaudarar ki zan yi, ai zancen ya riga ya ƙare, tunda me ban sani ba game da ke. Ni da ke an zama ɗaya, mun riga mun gauraya. Ba buƙatar sai na miki irin wannan alƙawarin. Saboda idan da wani abu na zo nema zuwa yanzu ya kamata a ce tunda na samu in tafi ko? Ta yi dariya ta rungumo shi yayin da zuciyarta take dukan uku uku. Sai a wannan lokacin ne ta gane ta yi kuskure da ta sallama masa kanta. Kuma ga shi yanzu tana so ya aure ta, shi kuma ya fara ɓullo mata da wasu hanyoyi da zai zille mata. Haka dai suka zauna a wannan gidan suna biya ma kansu buƙata, suna faranta ma kansu. A asibiti kuwa, Karima da ƙanwarta suna zaune zaman jiran dawowar Maryam da abinci da sauran magunguna da shi Muktar ɗin ya kamata ya sau da yake likita ya ba shi takarda. Maryam in banda tunani da sake-sake a zuciyarta ba abin da take. Yanzu haka wannan maciyar amana tana can tare da mijinta suna ci mata amana. Wasu hawaye masu zafi suka gangaro daga idanunta yayin da ta rumtsa idanu. Ta riƙe hannunta tana, haba Anti Maryam. Ke da kike kwance asibiti ana nema miki lafiya, kin ji abin da likita ya ce fa. Ki daina ɗaga hankalinki kar wani abu ya zo ya same ki. Kuma kin zo kina tada hankalinki kina kuka, me ya haka? Take share mata hawayen yayin da take wannan bayanin. Ta buɗe baki da niyyar ta yi magana sai ta ga ba za ta iya faɗa ba. Kawai ta ƙara fashewa da kuka, ƙanwarta ta taso ta jawo ta ta rungume ta, suka ci gaba da kuka a tare. Yayin da ita ƙanwar take ta ci gaba da bata haƙuri. A gidan hutawan shi kuma Muktar, da shi da Maryam suka gama aikata duk abin da za su aikata sai suka fita. Suka shiga mota, bai tsaya ko'ina ba sai ƙofar gidan Maryam ya ajiye ta. Tare da bata wasu kuɗaɗe ya ce ta shirya dukkanin abin da ya kamata ta shirya, shi zai shiga gida ya wanka. Sannan ya karɓo magani kafin nan ta gama girka abincin da za a kai asibiti. Ta karɓa cike da farin ciki a fuskarta. Bayan da ya tafi ne ta tsaya ta murtuke fuska. Take cewa, lallai bawan Allah nan idan ya san wata bai san wata ba. Ni zai ci moriyata kuma ya ce jefar da ni zai yi.
Shi ɗin banza shi ɗin wofi, in mallaka maka kaina saboda ina son ka, ina tunanin za ka aure ni. Sannan yanzu ka zo min da wani ƙabli da ba'adi cewa wai kai yanzu ba za ka yi aure ba kuma ba ka so ka gani da kowa. Kawai ka ci gaba da cin moriyata, ka watsar da ni kenan a lokacin da kai niyya. Ai ba ka isa ba, in ka san wata ba ka san wata ba. Zan haɗa ka da wanda zai yi min maganinka. Ta yi tsaki sannan ta juya ta shiga gida domin yin girkin da za a kai ma Karima a asibiti.
Jihar Borno, garin Marte, wani ƙauye a arewacin Najeriya. A gidan Malam Lawal, Lami na zaune a kan tsohuwar kujerar roba, tana kallon tafin hannunta kamar tana karanta tarihi, goshinta cike da gufa. Goshinta Lami na zaune a kan tsohuwar kujerar roba, tana kallon tafin hannunta kamar tana karanta tarihi. Goshinta cike da zufa, zuciyarta kuma cike da gajiya da ɗacin rayuwa. A gefenta, ƙawarta Inna Ladidi na jujjuya kuka a cikin ƙwarya, tana tankaɗe da juyawa sai zufa take haɗawa ita ma. "Inna Ladi," Lami ta kira ta da kasalalliyar murya. Inna Ladi ta ɗago kai tana share hancinta da zani. "Na'am ƙawata?" "Wallahi na gaji da wannan rayuwa. Kuka da daddawa kullum? Mun yini muna haɗawa, amma har yau ba mu fitar daga garin Marte ba." Inna Ladi ta yi dariya mai ɗaci. "Ai mu mata ba a ɗaukar mu da muhimmanci. Sai mun iya girki da jurewa wahala. Amma yanzu da nake kallon yadda duniya ta canza, na fahimci rayuwa ba za ta tsaya nan ba. Duniya akwai wata hanya a waje. Kin ji labarin Maryam da suka tafi wata ƙasa can bakin teku a ƙetare?" Lami ta ce a hankali. Inna Ladi ta lumshe idanu, ta saki numfashi mai nauyi. "Na ji, wai sun samu aikin kula da yara, kuma yanzu duk wata sai ta aika da kuɗi gida. Mahaifiyarta har ta gina ɗaki biyu da falo a gidansu." Lami ta ɗan juya fuska gefe kamar tana jin wani abu ya motsa a zuciyarta. Inna Ladi ta ci gaba, murya kamar mai yaƙi da ƙorafi. "Ni kuwa idan na samu dama zan tafi ko da Lebanon ne, ina so in bar rayuwar da kullum nake ciki. Ni kuwa idan na samu dama zan tafi ko da Lebanon ne, ina so in bar rayuwar da kullum nake ciki da ƙasa, na kwana da hawaye. Ni mace ce mai buri, Lami. Ko ba aure ko ba ɗaki, amma na cancanci in ji daɗin rayuwa." Lami ta bushe da dariya mai ɗan gori ta ce, "Ke kuma wa zai ɗauke ki tsohuwa da ke? Ai irin su Maryam ake so. ‘Yan mata ƙanana, kyawawa, masu jini a jika, su aka fi ɗauka yanzu." Suka yi shiru kowa da natsuwar zuciyarta. Amma a cikin idon Lami wani sabon tunani ne ya bayyana, cike da hatsari, cike da buri, kuma cike da mafarki da har yanzu ba a furta ba. Inna Ladi ta saki wata kalma mai nauyi da murmushin tausayi. "Kin ga 'yar arziki ta share wa uwarta hawaye, ni kan daban ɗa. Kin ga 'yar arziki ta share wa uwarta hawaye, ni kan daban ɗa ya sai ido." Lami ta juyo ta kalle ta, idonta cike da ɗan ɓaro ta ce, "Wallahi ke kika so." Inna Ladi ta zaro ido tana shirin cewa wani abu. Sallamar Sumayya ta katse su. Yarinya 'yar shekara 16 fara ce kyakkyawa, mai leɓe ƙarami, mai ɗan ruwan pink, sanye da yunifom alamar ta dawo daga makaranta, fuskarta cike da gajiya da ƙuntatawa. Bata ce komai ba, su ma ba su yi magana ba, ta wuce kai tsaye ɗaki. Lami ta bi ta da kallo kamar ta hango wata hanya sabuwa ta samun kuɗi. Amma fa akwai hatsari.